أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, manyan baƙi da suke wannan guri, wanda alhamdulillah duk wanda yake wannan guri babban bako ne, domin in ma dai hafizin Alkur'ani ne ko kuwa masoyin Alkur'ani ne mai girma. Kuma wannan guri, duk wanda ya samu kansa a wannan taro, abun mu taya junanmu murna ne. Irin wannan guri shine gurin da Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa ba a taɓa samun musulmi sun haɗu a wani guri ba, suna ambatan Allah, suna karanta littafinsa, suna koyarsa tsakaninsu, face wannan gurin Allah ta'ala ya saukar da rahama, Allah ta'ala ya saukar da nutsuwa, Allah kuma ya aiko mala'iku wannan guri, wanda mala'iku suna kewaye da wannan guri. Allah ta'ala kuma na alfahari da irin wannan taron mutane a gurin mala'ikunsa, wanda insha Allahu ta'ala muna sa ran irin wannan taro namu shine wannan taro wanda Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke ambatawa. To, an nemi zan yi bayani ne akan hanyoyi na haddace Alkur'ani mai girma da kuma yadda za a yi muraja'a ta Alkur'ani mai girma. Wato wannan bayani mahimmancinsa ya zo akan cewa da dama a cikinmu wasu suna kallon hadda Alkur'ani mai girma kama abu ne wanda ba zai yiwu ba, ko abu ne wanda yake mai wahala. Wannan kansa da dama sai a zauna ba a yi ba. A gabanka ko a gabanki wane ya taso ya zo ya yi, sai ka ɗauka ko ki ɗauka aini ba zan iya ba. Shi kenan, kullum shekaru na tafiya akan matsayin cewa ainihin ba za a iya ba. Ina fata daga abubuwan da zan faɗa a nan, insha Allahu ta'ala, wato dama da ina sa ran tare da namu kamar fiye da rabin sun haddace Alkur'ani, ko an kai rabi? In Allah da hafizan Ƙur'ani sun kai rabi. To, in Allah ya da daga wannan bayanin, kafin a ce lokaci kaɗan sai mun zamanto fiye da 80%, in Allah da sun haddace Alƙur'ani mai girma. To, manufar dai shine a haskaka wa mutane hadda Alƙur'anin cewa abu ne mai yiwuwa, kuma in an dage, insha Allah ta'ala za a samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Irin bayanin da zan yi, alhamdulillah, tuni dan wa Dr. Abdulmu'in ya share mai yawa daga ciki, shine nuna mahimmancin Alkur'ani mai girma da kuma cewa abu ne mai matuƙar mahimmanci a rayuwar dukkanin ainihin musulmi. To, matakai na haddace Alkur'ani mai girma, babban mataki shine niyya ta gaske, kwaɗayi da niyya ta gaske. Ina tabbatar mana duk wanda Allah ta'ala ya sa a zuciyarsa yake jin cewa yana son ya haddace Alkur'ani, kuma da gaske yake yana son ya haddace Alkur'anin, to insha Allahu ta'ala wannan ya samu rabin abin da ake nema wurin hadda Alkur'ani mai girma. Ita wannan niyya tana haɗar da abin da ake kira alba'ith da Larabci ko motivation da harshen Turanci. Ka samu wani abu da ke motsa ka kan cewa lalle kana so kai wannan haddar. To, abin da yake motsa mutum wurin yi wani abu a rayuwarsa, ko dai daɗi ne ai ko wahala. Idan mutum ya hango daɗi mai yawa, to ba shakka nan da nan mutum za ka ga ya cimma wata manufa a rayuwarsa. Hakanan ita ma wahala takan sa ɗan adam ya motsa, ya takura, ya ce to lallai shi ma bari ya wani abu. An taɓa samun wani babban alaramma, alaramma mashuhuri ne mai karatu da tsangayarsa, amma aramma ya rashin sa'a ɗansa ba mai karatu ba ne. Haka nan ɗan malam ya taso har ya girma, har malam ya yi mashi aure, shi ɗan malam bai da karatu, abin yana damun malam. Ɗan malam sai ya haihu. Da ya haihu sai ya zamanto ɗan malam ya haihu, Kuma ɗansa ya taso da karatu. Nan da nan yaro ya taso ya haddace Alƙur'ani. Sai ya zamanto shi ɗan malam duk sanda aka je gurin karatu na Alƙur'ani, ana tukuri ko musaffa, za a ga ɗan ya iya karatu, yana ta cashe karatu, yana yin abubuwa na daɗi. Ubansa ɗan malam wanda bai karatu ba, in da jikan malam yana karatu, sai ya dinga cewa da abokansa, "Kai, kun gan shi nan, wane kenan, ai ba dama, ai ya iya karatu, ai akwai karatu." Ran nan carab sai kakansa ya ji ɗan yana ziga nasa ɗan. Sai ta zo abin da aka zama shakiyanci kenan. Kai ka san ɗanka ya karatu ka ji daɗi, ni ko ba za ka yi karatu in ji daɗi. Na ce zan maganin ka. Shikenan sai ya rubuta wasiƙa ya ba wannan ɗa nasa ya kai can wani ƙauye gurin wani malami. Bayan ɗan nasa ya je ya kai wannan wasiƙa, ya kwana biyu zai dawo, aka ce, "A ai malam cewa ya sa ka a mari, ba za ka bar nan ba sai ka haddace Alƙur'ani." Shi kuma aka sa shi a mari. Cikin yardar Allah, cikin shekara 2 ya haddace Alƙur'ani. Ya dawo gurin mahaifinsa da tilawar Alƙur'ani izifi 60. To shi nan ya ta in ya ga ya wuce abokansa suna ta hira, sai ya ce, "Ai kowa ma hafizi ne, rashin duka ne, rashin duka ne." To kun ga kamar wannan wahala ta sa shi, wahala ta sha kan dole ya zama hafizin Alƙur'ani. Haka nan shi kuma daɗi yakan sa, ko ku hangen wani abu da za a samu ya sa a haddace Alƙur'ani. Ko kun san a yanzu nan muna da 'yan takara masu neman gwamnati a nan misalin jihar Kano, ba na jin a cikinsu akwai hafizin Alƙur'ani. Amma da yanzu za a ce da su lalle kowa sai ya haddace Alƙur'ani kafin nan da shekara 1, ko kun san wallahi sai an samu wani haddace a cikinsu? Ko ba za a samu ba? Wallahi za a samu, wallahi za a samu. Kaga kenan abin yana dawo a kan kanmu kenan ko? Shi yasa za mu ga kamar wannan da nake wakilcin nan Dubai da suke musabaka, idan mutum ya ci musabakar su yana za su bashi naira miliyan 50 a take. To wannan shi yasa yara masu shiga wannan musabaka za ka ga cewa miliyan 50 ɗin suka hango ta, to sai na ƙarfin ya tsaya. Malam, ko kai ne yaya? To haka kuma suna da wata doka, duk ɗan kurkukun da yake a Dubai, in dai ya haddace izifi 1, za a rage masa shekara 1. To mafi yawanci duk wanda ya shiga kurkuku bai da ake sai karatun Alkur'ani. Da dama wallahi sai ga sun mutu a matsayin hafizan Alkur'ani mai girma. To saboda haka mu ɗin nan, magana ta gaskiya, abin da yasa za a ga mafi yawancin mu ba hafizan Alkur'ani ba ne, rashin hangen daɗin da za a samu na samun Ƙur'anin, ko wahalar da za a shiga ta rashin shi Alƙur'ani mai girma. To menene ya kamata ya zamanto ya shige mu, ya zamanto mai motsa mu wurin ƙarfin niyya ta hadda Alƙur'ani? To a gaskiya ba kamar bayanin da Malam Shaka Dr. Abdulmu'in ya mana, mu fahimci Alƙur'ani mai girma shine sirrin albarkar rayuwar duniyar nan baki ɗaya. A lahira kuma wallahi ba abin da zai saura sai Alƙur'ani. Kai ko a ta a ilimin addini da ka sani, komai tafiya zai yi, ba magana sai ta Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani za a zo baki ɗayan girman da Allah Ta'ala zai ba wa bayinsa, zai gina shi da Alƙur'ani ne, daidai haddaka, daidai haddaki, daidai matsayin aljannaki. To idan wannan mutum ya san da wannan, to na tabbata maka mutum zai dage ya kula da haddasa ta Alƙur'ani, ya ta tattalinta, kuma ya yi ta domin Allah, domin magana ba duniya ba ce kawai. A alƙiyama ana tashi, abin da za a auna kowa da shi, hajiya haddaki izifi nawa, ba maganar yaro ko babba ko ma waye, magana Alƙur'ani kawai ake yi. Saboda haka idan mutum ya sa wannan niyyar a zuciyarsa cewa neman yardar Allah yake, neman cinyewa yake a lahira, babbar daraja a gurin Allah, to mutum zai samu Alƙur'ani cikin sauƙi. To balle kuma a nan duniya, Ƙur'ani ga kariya, ga albarka, ga ɗaukaka. Duk albarkar rayuwa ana neman ta a kusanci Alƙur'ani, kamar yadda malam ya faɗa ɗazu, lalle wannan albarka za a same ta. To duk wanda yake so ya hadda Alƙur'ani, bayan ya sami kyakkyawan niyya da ƙwarin gwiwa, ya jajirce, ya ɗamara cewa da gaske yake yi, zai yi, To ya kamata mutum ya samu malami wanda shi hafizin Alƙur'ani ne, wanda zai taimake shi gurin ya nuna masa hanyoyi na hadda Alƙur'ani. Domin faqidu shay'i, suna cewa me, la yu'tihi, wanda bai da hadda ta zai sa kai hadda? To akwai hanyoyin da ya kamata mutum ya bi haddace Alƙur'ani, wanda za a samu in a hannun malami aka yi, za a yi matuƙar samun nasara da sauƙi da wasu abubuwa na dabaru na ita kanta haddar, da kaucewa yawan kuskure a gurin ita haddar. Sannan mai hadda ya kamata ya kula da lokuta na hadda, musamman kafin sallar asubahi ko bayan sallar asubahi, bayan sallar la'asar ko bayan magariba. Hadda a wannan lokacin tana matuƙar wato ainihin zama ga mutum kwarai-kwarai da gaske. To mataki na biyu shine mu zo mu yi magana akan shi gundarin ita kanta haddar. To kafin mu yi nisa a cikin wannan, ya kamata mu san Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir." Allah ta'ala ya yassara alqur'ani ga halitta, ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Saboda haka al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kowa a cikin wannan al'umma yana da kaso na ya iya haddace wani ɓangare na Alkur'ani. Ba wanda yake da uzuri. Lalle inda mutum musulmi ne, insha Allah zai haddace Alkur'ani ko da ba duka ba. Idan an kasa mutane dangane da hadda Alkur'ani, ma'ana a ce an haddace Alkur'ani kamilan, an zama alaramma, za ga mutane sun kasu gida huɗu. Akwai wanda yake gaskiya diyan da za a buga, diyan da za a kai a komo, wallahi ba zai haddace Alkur'ani baki ɗaya ba. Irin su muna gane su. So daga gurin karatu wane hadda ba zai iya ta ba. To sannan akwai mutanen da za su haddace Alkur'ani amma sai an kai ruwa rana. Muna samun mai hadda shekara 15, shekara 20, kuma lahi yake yi, da kyar da kyar za a harhaɗa ta. Ana samun mutane wanda suke haddace Alkur'ani ba wahala, amma yana ɗan ɗaukar lokaci, shekararsa 4, shekararsa 5 haka kuma haddata samu. Akan samu mutane kuma sarata Alkur'ani ba wahala, cikin ɗan lokaci kaɗan. Ana haddace Alkur'ani, an samu an haddace shi a wata 1, an haddace shi a wata 2, kamar mu an haddace a wata 5. Yawa, ana haddacewa a shekara, ana haddacewa a shekara 2. To mafi yawancin lokaci ƙur'ani ana haddace shi ne a shekara 2 zuwa 4. In ya wuce 4, gaskiya an ɗan shiga wani yanayi. Wanda hanyoyi ne na haddace Alƙur'ani mai girma? To za mu ga malaman duk da suka yi maganganu gurin a tsara hanya ta hadda ta Alƙur'ani, mafi yawancin su Larabawa ne na ƙasashen gabas, Saudiya, Masar da shauransu. Irin abin da yake a hannunmu na rubuce-rubuce, za a ga bai magana akan irin namu tsarin na gargajiya ba. Kusan sai daga bayan ma da na je conference a Libya nake ganin irin nasu tsarin ya kama da namu tsarin ƙwarai da gaske. To a wannan bayani namu za mu haɗa duka bayani da ya shafi hadda ta Alƙur'ani a allo da kuma hadda ta a takarda baki ɗaya. To sawa'un ko a allo za a hadda Alƙur'ani ko da takarda za a yi, hanyar da ake bi biyu ce. Wato bayan, wato mai hadda Alƙur'ani, bayan magana ya haddace Alƙur'ani yana hadda, akwai kuma wani abu babba, shine sanda yake haddar ya iya riƙe abin da aka haddace a baya. Bayan nan kuma akwai kuma mai bayan an kammala haddar, shi kuma a zo a riƙe ƙur'anin kada ya tafi ainihin haddata zube. To duk wannan guda ukun za mu yi magana a kansu a gurguje. Gurin idan mutum ya tafi haddace Alƙur'ani, hanya ce guda biyu. Hanya ta farko ana kiranta tariqatu aya aya, ta biyu ana kiranta tariqatu safha safha. Tariqatu aya aya shine mutum ya zamanto ko da ƙur'anin ko da allan ya samu aya guda ɗaya. Akwai kuma da tafi wannan, wata yawanci a makarantunmu na allo da tsangaya an fiyinta, shine mutum ya rubuta allansa, ya zamanto baki ɗaya allon ya ta karantawa, ya ta karantawa kamar su 50, su 100, har sai baki ɗayan allon ya zauna tare da shi. Ko ya ɗau rabin allo Ya ta yi sai ya zauna, sannan kuma ya rabin. Ita kuma wannan hanyar akwai cin lokaci, amma mafi yawanci idan an yi hadda da ita, gaskiya hadda kuma tafi ƙwari. Shine tariqatu safha safha, allo allo baki ɗayansa. To, da ita wannan hanya, duk abin da mutum ya haddace, idan ya haddace izifi ɗaya, kaga izifi ɗaya, in biyu biyu, in uku uku, to mutum yana ci gaba da hadda a daidai lokacin kuma yana buƙatar ya ringa muraja'an na baya, domin in ba a muraja'an na baya, za a zo ne ana tufka kuma tana ainihin warwarewa. To, gurin muraja'a shi ma malamai na tsarin Ƙur'ani suna da hanyoyi wato ainihin guda biyu. Kafin mai bayani akan wannan hanyoyi guda biyu na lokacin ita kanta haddar, ya kamata ɗalibin Ƙur'ani ya san akwai abubuwa da ke taimakawa gurin haddace ƙarfi. Farko dai, kafin a haddace, a tabbata an karanta gurin a gurin malami, ba kawai mutum ya da kansa ba. Sannan gurin hadda ya kamata ka ki dinga ko ka dinga kallon allon ko kallon ƙur'anin, a zira masa ido sosai. Mafi yawancin Alƙur'ani mai girma da hafizai sun san wannan, ana karanta guri, hoton gurin za ka gani a zuciyarka. Mafi yawanci abin da yake jawowa yawan kallon shi wannan guri, kawai sai ga abin ya komo hotonsa a zuciyar mutum. Sannan kuma abin da zai ƙara taimakawa, karatun Ƙur'ani a dinga yinsa da safe da dare, ba lokaci ɗaya ba. Idan kullum ana yinsa da daddare, in an zo karatu da safe sai ya rikici. Idan kullum da safe ake yi, in an nemi a da daddare shi ma yakan rikici. Amma ya zama to ko da yaushe ana yi. Cikin abin da yake taimakawa mutum gurin hadda Alƙur'ani ta ƙarfi ta kyau, karanta shi a sallah. Mutum ko da izifi ɗaya ne, izifi biyu ne, muraja'a sa musamman kafin sallar asubahi takan sa duk inda aka bi a sallah za a ga cewa gurin yayi ƙarfi. Sannan kuma karatu da ragowar abokai kamar matsayin tukuri ko musaffa shi ma yana taimakawa. To, mu komo na ƙarshe, shine akwai littattafai da suke magana akan kamanceceniya na Alƙur'ani, nan gurin kaza, nan gurin kaza. Musamman akwai littafi na Imam Kisa'i na Mutashabihat, na Dimyati, na Imam Sakhawi. Duka wannan suna taimakawa hafizin Qur'ani ya gane wato kwane-kwane na Alƙur'ani. Ya man su'ilta anil lahwi qabla al-la'ib, qul fil a'raf thumma al-ankabut. An gane ko? Wato lahu mai lahu kafin la'ibu. An gane ko? Al'araf ne da an to zai baka da irin wannan abubuwan. Saboda in an sami irin waɗannan zai taimakawa mutum ƙwarai da gaske. To, sai mu komo, idan mutum yana cikin hadda bai gama ba, ya zai tsara haddasa ta abin da ya wuce? Wurin tsarawar, abin da ya kamata mutum ya yi a hanya ta farko shine mutum ya zamanto daga izfi 1 zuwa izfi 10, in dai hadda ba ta wuce izfi 10 ba, to kullum sai an karanta ta baki ɗaya. Shine gaskiyar magana. Ma'ana, na haddace izifi 10, to kullum zan karanta me? Izifi 10. Wannan dolen dole ne in dai ana so hadda ta kwari. To, ita wannan goman ta za a karanta ta? Zan karanta izifi 7 ne da hadda, zan karanta izifi 3 da kallo. Gobe kuma zan dai ƙara karanta wannan 10, zan karanta 3 da hadda, zan karanta 7 da kallo. Kaga mutum ya akasin me abin da ya baya kenan ko? To, ana nan ana nan, hadda tana karuwa, izifi 16, 18, tana komawa ta zama 20, sai kuma a koma ana karanta a kwana 2. Wannan dai tsarin mutum shi zai yi, amma a kwana 2. In ta koma 30, a kwana 3. In ta koma 40, a kwana 4. In ta koma 50, a kwana 5. In ta koma 60, akaramakallahu, shi kenan a kwana 6. Lallai lallai hafizin Ƙur'ani da yake neman Ƙur'ani kada ya gaza kwana 6 yana sauke shi lallai. To, wannan shine ana gamawa za a samu tulawa mai kwari. Idan kuma an gama din a wannan tsarin, to za a samu kamar wata 6 ana bin wannan tsarin, kuma ana bin wannan tsarin. To, wannan hanyar kenan. Akwai kuma hanya ta biyu, shine abu irin wannan din, amma kuma Za a yi shi ne ta yadda izifi 10 kullum, kamar izifi 10 farko da hadda baki ɗaya, izifi 10 gaba ta kwana 2 ta ma da hadda baki ɗaya, izifi 10 haka har zuwa 60. To ranar 7 sai kuma mutum ya sami tun safe har yamma mutum ya sauke da kallo, ya karanta Ƙur'ani baki ɗaya. Wannan hanyoyi kowanne aka bi su suna da ainihin kyau. To sai abu na uku, muraja Alƙur'ani bayan mutum ya haddace shi. Alƙur'ani mai girma ba kamar ragowar karatukan da muke ba ne, ina da PhD shikenan dai na dokta. To shi Ƙur'ani ba haka yake ba. Lallai lallai sai ana muraja'arsa, lallai lallai sai ana bibiyarsa, in ba haka ba guduwa zai yi, kamar yadda Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ba mu labari, yana ce ku bibi wannan Alƙur'anin, lallai na rantse da Ubangijin da numfashi na ke hannunsa, yana da saurin kubucewa fiye da raƙumi a cikin dabaibayinsa. To yasa hafizan Ƙur'ani suke da hanyoyi na muraja'a. Bayan an ce gashi ka haddace Alƙur'ani cif cif, to kuma akwai hanya guda biyu ta muraja'a. Lallai hafizin Ƙur'ani in so samu ne duk sati ya sauke, ko ba wata wahala ba ce. In ana magana cewa an zauna an karanta Alƙur'ani an sauke, wanda bai sani ba sai ya ce ai ba sauka akai ba. A'a, ai akai, kai ne baka sani ba, kai ne baka sani ba. Sayyidina Uthman dan Affan, Allah ya kara masa yarda, ya zo gindin Ka'aba, Hijr Isma'il, ya fara daga Fatiha, kafin asuba ya sauke, kowa ya san da wannan. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya kasance an karanta Alqur'ani da azumi sauka 60 yake yi. Kullum sauka nawa kenan? Sauka biyu yake yi. Imamu Shafi'i sauka 100 yake yi da azumi, sauka sai ya sauke Qur'ani sau 100. Saboda haka wanda bai san Qur'ani ba, aka ce an sauke Qur'ani a sati, sai ya ga kamar baka da aiki ma, kamar ma ba gaske ba ne. A'a, kullum kana yi ne yana ƙara me? Ana ƙara sauƙi, ana ƙara abin nan. Saboda haka malaman Qur'ani sun shahara da irin wannan, wanda kuma idan mutum ya bi wannan hanyoyi to Qur'ani sa zai ƙarfi. Mun san mutane da suka shahara a cikin tarihin karatun Qur'ani da hadda Alqur'ani mai ƙarfi, kamar Imam Abu Hatim as-Sijistani, Allah ya kara masa rahama, wanda ya bar duniya a shekara ta 255. Wannan bawan Allah shekararsa 60 ba a taɓa jin sa ya ɓata harafi Alƙur'ani ba. Shekara 60, shekara 60. Imam Asim Alƙari shekararsa 2 yana kwance yana ciwo, amma dama ya saba Ƙur'ani baya bata, saboda da ya taso daga ciwon ya karanta Ƙur'ani baki da babu bata. To sai ɗan abin da ba za a rasa ba irin na abin nan. Ina so in ce ne ƙarfin Alƙur'ani na da alaƙa tun farko ya aka haddace shi, yana da alaƙa ƙwarai da wannan, sai kuma ya aka kuma mai daga biyu aka raine shi. Da dama mukan ce hadda da allo tafi, haka ne, amma fa shi ma sai an yi da gaske. Ba duk wanda ya hadda da allo ba ne talawa take da ƙarfi, ba kuma duk wanda ya hadda da mushafi ba ne take da ainihin rauni. Shi ma wanda ya dage ya biyan da ya kamata, shi ma zai abin nan sosai. Hanyoyi biyu da ake da su, Allah ya gafarta malam, shine hanyoyi guda biyu. Muna da hanyoyin sauka ta fami bi shauqin da kuma fali ta'amun. Gurin mahafizan Qur'ani a tsangaya kowa ya san wannan. In an ce fami bi shauqin, a fara daga Fatiha a zo Ma'ida, daga Ma'ida a zo Yunus, daga Yunus a zo Isra'i, daga Isra'i a tafi Shu'ara, daga Shu'ara a zo As-Saffat, daga As-Saffat a kawo Qaf, ran ƙarshe daga Qaf zuwa Nasi. In an ce fali ta'amun, a karanta daga ita wannan faɗin Fatiha ce zuwa Lan'ami, daga Lan'ami zuwa Yunusa, daga Yunus zuwa Taha, daga Taha zuwa Ankabut, daga Ankabut zuwa Zumar, daga Zumar zuwa Surat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Suratul Qital kenan, daga wannan sura zuwa Suratul Nasi. Wannan shine abin da ya kamata a mutum yayi. Bayan nan akwai maganar rubutu da satu. Rubutu da satu ba ƙaramin taimakawa yake yi gurin Qur'ani ya zauna ba, saboda mafi yawancin kurakuran da mutum yake gurin karatu zai gane su, kuma cika Alƙur'ani ga mutum ya iya rubuta abin da wato ainihin ya haddace da ka mutum ya yi ana gyarawa. To alhamdulillahi, an san kullum hanyoyin zamani zuwa suke yi, ba lalle sai da allo ba, ko da tsarin bairo ne ko shi ma ya kamata irin wannan tsari a ci gaba da ainihin tabbaka shi. To na ga an ce lokacin nawa ya kure. Fata na da insha Allah ta'ala wannan kalmomi su zamanto Allah ta'ala ya sa musu albarka, kuma yan uwa da aka ji wannan hanyoyi a san cewa za a iya. Babban matsalar mu Mu ɗauka ni ɗan kasuwa ne, mu ɗauka ni karatun boko nake, mu ɗauka ni mace ce. Wannan ba daidai ba ne. Alƙur'ani mai girma ba ruwansa da mace ko namiji. Ka dama za a tambaya, washin Alƙur'anin nan mai girma, gurin harkar Ƙur'ani su waye gaba ne? Ai magana ta gaskiya, mata ne gaba gurin harkar Alƙur'ani. Wannan shine gaskiyar magana. Da za a tambaya kamar da malai tambaya ɗazu, wai shin Rasulullahi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da shi ne fara jin Ƙur'ani daga Jibrilu, bayan shi sai wa? Sai Abubakar, sai Khadija, sai Khadija. Jin Ƙur'ani a duniya daga manzon Allah a ɗan adam sai mace, a sai da Khadija, Allah ya kara mata yarda. Kuma an duba tarihin sahabbai da malam da zai karanto gun hada Alƙur'ani, jami'ul Qur'an da aka yi baki ɗaya, za a kullum Ƙur'ani in an tara shi, ajiyar sa wa yake ajiye shi? Mata ne suke ajiye shi. Kuma har yanzu a irin ƙasashe na Laraba wannan, na je Libya na ga yadda abubuwa suka ci gaba, yara 'yan mata malam daktoci na asibiti kuma hafizan Ƙur'ani, abin da ban sha'awa. Tarbiyyar mu ba za ta gyaru ba sai mun cuɗa tarbiyyar mu da Alƙur'ani. Shi yasa kullum makiya Alƙur'ani abin da suke so su raba mu da Alƙur'ani. Ƙur'ani kuma ba wai a baki ba, a'a, haddace. Dan shi Ƙur'ani ko qul huwallahu ka haddace zai jima yana tasiri ga mutum. Mun ga irin wannan su da yawa. Akwai wanda ke shi baki ɗaya wato ba mutumin kirki ba, shaye-shaye ma yake, amma tunda akwai karatun tun yana yaro ya iya qul huwallahu, ya je ya sha giya, Kiristoci suka kewaye shi, ana so a sashi addinin Kirista, suka ba shi kuɗi zai tafi, ya ce, suka ce yaya? Ya ce qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Kuma mun gani a ƙasar Masar, muna can, da yake missionary suna kai kuɗi da yawa a gurin Larabawa a nemi Kirista. Sun je gari wani a Miniya, sun tara, sun sami mutane, sun ba su kuɗi, sun gina musu coci, sun abin nan ɗinsu. Ashe da shauran magana. Sai da aka zo bikin yaye su daga makaranta, sai aka ce da Allah kowa ya faɗi abin da ake so a yi masa, kowa ya faɗi abin da ake so a yi masa. To wani ya tashi, ni wallahi ni Makka za ku kai ni. Sai ka ce to abu ya ɓaci kenan, wannan Kiristan bai zama Kirista ba. Saboda falata Alƙur'ani mai girma. Yan uwa, Allah ya sa mana albarka. Masu shirya wannan abu, Allah ya sa albarka a ƙoƙarin da ake. Allah ta'ala baki ɗaya ya karɓa mana. Ƙasar da garin, Allah ya mana albarka, Allah ya biya bukatu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.